Salamu alaikum.
Alaikum salam. A darakta, sannu.
A'a, lafiya kuwa?
Wallahi ni ce wadda aka ce in zo, na taho daga Yobe. Na zo kuma tun ɗazu ina ta jiran ka baka nan. Wadda aka ce zan hau role ɗin wannan jaruma.
To ai kin san abin ne da yawa. Shi sa muka ce audition ɗin nan da asuba za ku taso. Ku zo a fara audition ɗin nan da sanyin safiya, amma ki duba sai da muka tashi rana ta faɗi yanzu za ki ce kin zo audition.
To ai matsalar abin hawa na samu ne, darakta. Kuma na zo na daɗe a nan kuma baka nan. Shi yasa.
To ai sai ki kira wayata. Kina daga cikin wadda aka yi muku interview na a sama ta hawa ta uku.
Eh.
Maki nawa kika samu?
Na samu maki 50.
Kai, to da dai kin samu maki 50 ba a ce ba za a yi, amma mun so makin fa ya kai 100 ko 80. Saboda role ɗin akwai 'yan mata da za mu zuba aƙalla sun kai 3,400. Saboda fim ɗin nan kin ga script ɗin Gimbiya Mai Jiran Gado.
Gimbiya Mai Jiran Gado?
Kwarai da gaske, saboda fim ne wanda ya zo da tsare-tsare na daban, kuma fim ne da za mu yi shi salon fim ɗin da aka yi Sifa Takwas yake. Eh, kin iya sa bantai?
Na iya mana.
Kin san bantai?
Na san bantai, ba na abin da ake ɗaurawa ba, kamar na fata.
Yawwa.
To shi ne bantai ai.
To Allah ya miki albarka.
Amin,
Eh, so bai da zan iya ƙara miki maki ma ko don wannan abin da kika sani.
To.
Eh, zan iya ƙara miki maki.
Gaskiya na ji daɗi, darakta, sosai, ba abin da zan ce maka sai godiya.
Ba tun ɗazu mun yi waya da Adamu Zango ya baro Lagos ya zo ya yi sim ɗin shi da daddare. Eh, akwai sinasinan shi da muka ware masa da daddare zai yi su. Saboda kin san mutum ne shi wanda in yayi yawo sai a yi ta bin jama'a, Zango, Zango, Zango. To shi sa Eh, shi sa muka ce shi sim ɗinsa da daddare za mu haɗa shi da Ibrahim Ke Sara za su yi.
Adamu Zango wanda na sani?
Kin san Ke Sara?
Eh, na san Ke Sara.
Eh, za ki gan shi nan da dai satan babura yake yi, amma da Allah ya taimake shi ya zo harkar industry, ya rinka min girki, ya rinka wanken motoci, ya rinka wanken babura, sai na ɗora mai kyamara na mai Ke Sara ɗan gwangwan. Eh, sai ya samu ya shiga daga ciki.
Kwarai na san Ke Sara a wannan ɗan gwangwan ɗin, tabbas a nan na san shi. Kai ka ɗora shi?
A to ni yanzu a garin nan duk wanda kika ga yana fim ɗin nan ai ni ne mai gidansa. San ni fa na ƙirƙiri fim a Najeriya. Ni na ƙirƙiri fim, ni na ƙirƙiro yadda ake fim a Najeriya. Dan da asali irin fina-finan nan nake yi na 'yan Chinese. Eh, da China suka kwaikwaya muka shiga wani zaman a ƙara wa juna sani. Sai suka ce da Allah ya siyar musu da concept ɗin. Eh, shi duk da su Bruce Lee, su Katifa Kacofara, su har Titanic a fim ɗina aka fara gani. Da aka ga Titanic, saboda kin san ruwa ne da a cikin jarka. Muka sa kyamara muka mayar da shi, aka mayar da shi tangame ma ruwa. Sai kuma Allah ya sa abin albarka, abin ya yi ya karɓu. Yanzu sai mun ƙara miki maki saboda akwai Ali Nuhu wanda za mu sanya shi a fim ɗin, amma shi sai da magariba zai shiga.
Ali Nuhu?
Kwarai da gaske. Eh.
Ka ce ni haɗuwata da kai ba ƙaramin carkar sa'a na yi ba.
Da role ɗinki fa na yi wa Maryam Yahaya. Na ce Maryam Yahaya tana ina? Ta ce min tana Kabuga suna ɗaukar wata waƙa. Na ce ta katse ta, wani fim zan sa ta. To a nan ma ta baro kai hawar ta ma a can ta baro su. Saboda ɗokin yadda in zan yi aiki nake kiran jarumi ke zuwa da gudu da rawar jiki. In daga dama yanzu ina nan sai in kira Zainab Indomie, kira miki Fati Washa, in kira miki Sadiya Haruna, duk duk sai su cika gidan nan, wannan te wanke wanke, wannan te wanki, wannan te shara.
Kai, ikon Allah.
Dan dai su faranta min. Yanzu abin da nake so, wannan shi ma interview ce zan baki, saboda a fim ɗin akwai wani ɗan sarki da ake mai taliya. To zan so ki yi taliya, ki dafa ta ta dahu, in ga ƙwarewar ki a gun dahuwa. Ki zazzaga mata wannan manjan gaba ɗaya, ki bulbula mata. Ga wannan kai ki sa la ila.
Wallahi na manto reko ɗin a can. Ah, na manto.
Yanzu dai a taƙaice mai da yaji kake nufi?
A'a, ki san hikimar da zaki ki yi ta ta daɗi sosai. Eh, kika gama sai mu je a ƙara miki maki, ya zamto cewa kin hau role ɗin da Fati Bararoji ta fara hawa a Salman Alu. Eh.
Taliya da manja?
Kwarai da gaske.
To.
Yawwa, za ki ga risho nan yana ci da wuta. Ki sauke ruwan nan ki dora. Ba na mata hikima ba, sai ta yi mara daɗi, amma na ce interview ce. Na san duk yadda za a yi ta daɗi, yunwa ce ta dadari na faki ido zan zo in girki in koma location. Sai na zo na Allah ya taimake ni na haɗu da sauye-sauye. Ai na ƙara miki maki wallahi. Kina ina? Rolling.
Dare ne shi ma?
Eh, action.
Wannan ai. Za ka yi amfani da wancan Ko muka sake wancan.
Dan Allah kuma na shiru. Za mu yi amfani bashi. Dan Allah kuma na shiru. A ba ku rufe mana ƙofa ba, kawai shiru. Rolling. Action.
La ilaha illallah. Cin amana kiri-kiri. Wallahi ba ku isa ba.
Yawa. To.
Action.
Rolling. Silent. Silent. Bari mu ƙarasa wannan sim ɗin.
Mu ba mu da haɗi da ita ai.
Action.
Ai kawai zai fi.
Da Allah kake yi.
Kai muke jira da rufe ba.
Action. To me kin maimaita wannan yana kallon gefe yana kai.
Allah da yanka da ya sa ni.
Action.
Yawwa. Ai kawai da an dawo da ni da abin ya fi wallahi.
Ai duk ɗaya. Shegiya yau da ta bari na kama ta a gidan gada sai dai gawarta. Kuma yayi daidai. Watan ta fita shine ta turo ka. Na shiga uku. Ka tashi, ka tashi, ka tashi. Ba kai ba ne ka ja?
Ka aure ta da gaske ɗin? Ka aure ta ɗin?
Ba kai ba ne ka ja? Don Allah ka aure ta? Tambayin ka nake yi. Ka aure ta da gaske? Ka faɗa mani. Na ce ka aure ta da gaske? Eh?
Ya isa aka da Allah na gaji.
Kai.
Yana so ne in ƙara mashi.